Huzaifa bin Usaidin al-Ghifari babban sahabi ne. Da na je na same shi na ce, Huzaifa, haddasahu bima qala Abdullah bin Mas'ud, ni fa na ji wata magana wajen Abdullah bin Mas'ud, wannan magana ne wallahi ban gamsu da ita ba, ga abin da ya gaya min, amma bai ce annabi ne ya faɗa ba. Ya ce taɓaɓɓe shine wanda ya taɓe tun yana cikin mahaifiyarsa, kuma mai rabo shine wanda yake samun wa'azi ta abin da yake aukuwa ga wani. To da Huzaifa ya ji sai ya ce masa, ala uhaddisuka bima sami'tu min rasulillah, kana so ni in baka labarin abin da na ji daga manzon Allah? Kaga shi Abdullah bin Mas'ud bai danganta maganar sa ga annabi ba. Fa qultu bala, hin sai ƙwarai kuwa, ga ya min hadisi. Sai ya ce to sami'tu rasulullahi yaqul, ni na ji manzon Allah yana cewa idza staqarratin nutfatu fi rahim, idan maniyi ya tabbata a cikin mahaifa, isnaini wa arba'ina sabahan, aka samu safiya 42, safiya 42, idan mani ya shiga cikin mahaifa ya zauna aka samu kwana 42, a ta malakul arhami, to akwai mala'ikan mahaifu, wato akwai mala'ika wanda aikinsa kawai shine ya riƙa gudanar da halitta a cikin mahaifa. Saboda haka shi wannan mala'ika yana shiga jikin mace je mahaifanta. Kaga kenan ya gwada maka kamar yadda Allah yake cewa, kamar yadda Annabi ke cewa, aljani shedan yana iya bin hanyar jinin dan adam, to shi ma mala'ika yana isa inda baka tsammani. Yace malakul arham, mala'ika mai kulawa da mahaifu zai shiga mahaifan. Fa khalaqa lahmaha, sai ya halicci nama na wannan jinjirin, wa azmaha da ƙashi, wa sam'aha ya tsaga ji, wa basaraha da gani. Summa ya kulu, sannan sai ya ce, ya rab, ya Allah, a shaƙiyun am sa'idun, shin wannan yaro da za a halitta taɓaɓɓe ne ko kuwa mai rabo wanda zai tsira a kiyama? Taɓaɓɓe ne wanda a lahira makomarsa wuta ce, ko kuwa ɗan aljanna ne? To kaga shi kansa mala'ikan bai sani ba. Wannan ya nuna maka cewar mala'iku ba su sanin gaibi sai abin da Allah ya sanar da su. Zai tambayi Allah, shine sai manzon Allah ya ce fa yaqdi rabbuka ma yasha'u fiha, sai Allah ya hukunta abin da ya so. Abin da Allah ya so shi zai hukunta. Yana bayyanawa, wa yaktubul malak, mala'ikan kuma yana rubutawa. Abin da Allah ya faɗa shine mala'ikan zai ta rubutawa. To idan ya gama rubutawa, sun mai kulu, sai mala'ikan ya sake tambaya, ya rabbi, a zakarun am unsa, shin namiji za a yi ko mace? Kaga an gama, an canza halittar daga maniyyi ta koma ga tsoka da ƙashi, an tsaga ji, an tsaga gani. Wanda wannan ya nuna maka cewar har ma halittar ya samu rai, har ma halittar ya samu sura, amma ba a fidda, ba a bambanta namiji ne ko mace ba. Fa ya qadi rabbuka ma yasha, saboda haka idan ya tambayi Allah namiji za a yi ko mace, sai Allah ya hukunta abin da ya so. Wa yaktubul malak, mala'ikan sai ya rubuta. Thumma yadhkuru, to zai sake kiran Allah, ya ma Allah tambaya, rizqahu, ya Allah me arzikin bawan nan? Allah zai faɗa, saboda haka zai rubuta. Saboda haka idan zaka zama ɗan kasuwa ne, tun a mahaifan nan Allah ya faɗa, ai wannan in ya girma ɗan kasuwa ne, a wannan in ya girma attajiri ne, wannan in ya girma ƙodago zai yi. Duk abin da mutum zai yi, hanyar abincin kowa, sai da mala'ikan ya rubuta kafin ma mutum a busa masa rai. Wa ajalahu, a rubuta yawan shekarun da zai yi a duniya, wa amalahu, da irin aikin da zai yi a duniya. Bi misli hadhihi alqissa, yadda ka ji labarin da na faɗa maka a baya, shine sai annabi ya ce thumma yakhruju malaku, sai mala'ikan ya fito daga mahaifar matan. A lokacin da zai fito, bi sahifatihi, yana riƙe da takaddansa. Amsar da Allah ya bashi a wannan takarda an riga an rubuta. Sai manzon Allah ya ce ma za da fiha wala naqasa, bai yi ƙari ba kuma bai yi rage ba. To kaga wannan ya tabbatar da abin da Abdullah bin Mas'ud ya faɗa, shine abin da Huzaifa bin Usaidin al-Ghifari yake tabbatarwa. Saboda haka yasa ya kawo wannan hadisin ya karanta ma Ya karanta ma Abu Tufail wannan hadisin don ya ƙarfafa abinda Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa.